Ku tabbatar kun yanki katin zama cikakkun mambobin jam'iyyarmu ta sabuwar tafiyar ADC kafin ƙarshen shekara. Gargaɗin jam'iyyar haɗaka ta ADC kenan ga Atiku Abubakar da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal da kuma sauran manyan 'yan jam'iyyar a jihar Adamawa da su hanzarta zama 'yan jam'iyyar a mazaɓansu kafin nan da ƙarshen shekara nan ta 2025 ko su rasa zama mambobin jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Adamawa, Shehu Yohana, ne ya bayyana haka a wata hira da jaridar Punch a Yola, inda ya ce sun buɗe rajistar zama mamba a jam'iyyar kuma waɗanda ke da katin zama mambobi ne kaɗai za a aminta da su. Haka kuma ya ce ba zai yiwu wani ya riƙa ɗaukar mataki a jam'iyyar da ba su zama cikakkun mambobinta kamar yadda kundin tsarin mulkinta ya tsara ba. A ranar Alhamis da ta gabata, jami'in hulɗa da jama'a na ADC na ƙasa, Bolaji Abdullahi ma ya nuna buƙatar mambobin jam'iyyar na su ajiye katikansu na tsohuwar jam'iyyunsu domin zama cikakkun 'yan ADC, wanda APC da PDP suka yi fatali da hakan. Jaridar Punch ta rawaito cewa a baya an yayata cewa Atiku Abubakar na ƙoƙarin yin rajistar zama cikakken ɗan ADC a cikin watan Agusta a garinsa da ke Ajada ta jihar Adamawa. Sai dai hakan bai yiwu ba, inda aka ɗage zuwa wani lokacin da ba a bayyana ba. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.